أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 20 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 6 22 ko 22 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan bakwai shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 142 cikin tafsirin wannan sura, kuma wannan shine majalisinmu na farko bayan hutun watan Ramadan, ko ce bayan watan Ramadan, kalmar hutu mu cire ta, bayan watan Ramadan. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukan da aka yi a cikin wannan wata na alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana gazawanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya muna cikin karɓaɓɓu. Za mu tashi daga kan aya ta 197. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى،
Wannan aya da alama ta sauka bayan ayar da take cikin suratu Ali Imran: walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Hajji, ziyarar ɗaki na ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah mai alfarma, ya wajaba akan mutane ga wanda ya samu ikon tafiya zuwa gare shi. Wannan aya ta cikin suratu Ali Imran ita ce aya da ta gabaci ayoyin da suka zo a wannan sura waɗanda suka yi bayanin aikin hajji. Ta waccan aya ta cikin suratu Ali Imran, Allah ya magana hajji a cikin ta a dunkule, ya faɗi cewa ya wajabta aikin hajji. Cikin waɗannan ayoyi kuma da za su zo a wannan sura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin wasu daga cikin manya-manyan ayyukan hajji. A wannan yana daga cikin bayanin da aka jinkirta shi, wato an yi an kira an umarni da abu a dunkule, sannan sai aka jinkirta kuma bayanin wannan abun zuwa lokacin da ake da buƙata. Abinda malamai suke cewa ta'khirul bayani ila waqtil haja, wato a jinkirta bayani zuwa lokacin da ake buƙata. Akwai ta'khirul bayani an waqtil haja, ana cikin buƙatar a samu bayanin a jinkirta shi, wannan babu shi a shari'a. Duk sanda aka buƙaci wani bayani, to shari'a tana yin bayanin ba a cewa a bari zuwa gobe ko zuwa wata mai zuwa ko shekara mai zuwa. Amma idan ba a buƙaci bayanin ba, to akan iya jinkirta bayanin har lokacin buƙatar ta kai. Wannan akwai shi a shari'a, yana nan a cikin shari'a, a cikin nusus. Shine malaman usul suke kiran shi ta'khirul bayan ila waqtil haja, wato a jinkirta bayani zuwa lokacin da ake buƙatar. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya farlanta aikin hajji, amma ba a samu cikakken bayani ba sai bayan saukar wato wannan aya. Wannan aya yazhar anna hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka a shekara ta tara, shekara ta tara, lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yake shirin tafiya aikin hajji a matsayin amirul hajji tare da musulmi. A wannan lokaci wannan aya ta sauka domin ta zan kamar an yi masa bayanin wasu abubuwan da suka shafi aikin hajji. Ko lokacin da Sayyidina Abubakar ya je da musulmi aka yi aikin hajji a shekara ta tara bayan dawowar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yaƙin Tabuka, a wannan shekarar ba a yi bayanin aikin hajji duka ba. Sayyidina Abubakar ya yi aiki ne da iya abin da Qur'ani ya ambata a lokacin da suka shafi aikin hajji. Domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya je hajji a shekarar, sai ya samu labarin cewa mushrikai za su zo su yi hajji a wannan shekarar. Mushrikai kuma suna yin hajjin su, wasu ma tsirara suke dawafi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai je ya yi hajji a cikin irin wannan kwamacala da wannan kazanta ba. Saboda haka sai ya zaɓi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya shugabanci musulmi a je a yi hajji a wannan shekarar domin a bayyana wa mushrikai cewa daga shekarar kada su sake dawowa su yi ɗawafi tsirara a wannan wuri. Allah ya hujja, Allah ya tufa bil baiti mushrikun wala uryan. Daga ranar kada a samu wani mushriki ya shigo ma garin Makka, abin da ya zo ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ko kuma wani wanda yake tsirara ya zo ya ɗawafi. Sayyidina Abubakar ya je ya isar da wannan saƙo bayan an gama aikin hajji, wato a ranar layya, ranar Idi, 10 ga wata. Sayyidina Abubakar ya sa aka yi shela, aka gaya wa mutane cewa daga wannan shekara kada wani wanda zai zo hajji ya zo ya yi tsirara. To bayan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma shekara ta gaba sai ya je ya hajji, shekara ta 10, ita ce wacce ake kira hajjatul wada, hajjin ban kwana. Domin ya yi ta a wannan shekara ta 10, daga nan kuma a cikin shekara ta 11 a watan Rabiul Awwal Allah ya karɓi ransa. To a wannan shekarar da ya je aikin hajji, a nan ne ya yi bayanin aikin hajji, bayani dalla-dalla, wanda ya riƙa cewa musulmi: ku zo an nema nasika, ku kwaikwayi ayyukan hajjin ku daga wajena. To Lokacin ne abubuwan duk da musulmi ke buƙata su sani a cikin aikin hajji aka yi shi, kuma aka kawar da wasu abubuwa waɗanda suke na jahiliya da musulunci bai tabbatar da su ba. Haka waɗannan ayoyi sun zo sun yi bayanin wani ɓangare ne na aikin hajji bayan da an yi umarni a aikin hajji a dunkule. To da suka yi bayanin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sake bayyana wasu abubuwa yayin da ya hajjin sa kwana. Saboda haka hatta bayan saukar waɗannan ayoyi, hukunce-hukuncen hajji duka ba su gama kammala ba. Sai a shekara ta 10 lokacin da aka yi wannan hajjin, to a lokacin ne mutane suka ga hajji a aikace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda dai a kullum ake ta faɗa cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce take bayanin Alƙur'ani. Sai da Alƙur'ani ya zo da shi a dunkule, bayanin filla filla, domin wannan wani ɓangare ne na aikin da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da wannan wa'azi, wannan Qur'ani, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Saboda haka akwai abin da aka saukar shi ne Alqur'ani, akwai kuma bayanin da aka ce Annabi yayi. To wanne ne bayanin da aka ce Annabi yayi? Shi sunnar sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yake bayani, kamar yadda lokacin da aka farlanta sallah, Jibril alayhi salam ya zo ya koya wa Annabi yadda ake sallah. Yayi sallah, Annabi yana bin sallar sa, musulmi suna bin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ku yi sallar ku kamar yadda kuka ga ina yi. Mu ba mu gan shi ba, amma sahabbansa sun gan shi, sun sanar da su ma sahabbansu, su ne tabi'ai, su kuma sahabban Annabi sun sanar da sahabbansu su ma, su ne tabi'u tabi'in ko atba'u tabi'in. To haka abin ya ta fitowa har ya zo gare mu. To haka shi ma aikin hajji, daga sanda Annabi ya yi aikin hajjin sa, tabi'ai ba su gani ba, atba'u tabi'in ba su gani ba, taba'ul atba duk ba su gani ba, amma wani ya gani ya isar ma wanda bai gani ba. Kamar yadda Annabi ce falyuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib, wanda ya halarta ya sanar da wanda bai halarta ba. Bal ma Annabi yana cewa fa rubba muballighin aw amin sami'in, tana yi wa a isarwa da mutum ma ya fi wanda ya ji da kansa fahimta. Shi wannan ya ji, wancan kuma isar masa aka yi kuma ya fahimci abin da wanda ya ji din bai fahimta ba. Saboda haka wannan ita ce, wannan shine wani ɓangare na muhimmancin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen bayanin shari'a. Yasa duk sanda ake buƙatar a yaƙi addinin musulunci, to akan yi ƙoƙarin a yaƙi sunnar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A yaƙi sunnar Annabi. Ya ba za a fito ƙarara a ce ana yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam dan babu wani musulmi da zai kasa kunne ya saurari wannan. To amma za a yaƙi sunnarsa. Ta ya za a yaƙi sunnarsa? Shine a yaƙi waɗanda suka ruwaito sunnar zuwa gare mu, a yaƙi sahabbansa, a yaƙi a'immatul abin, a yaƙi tabi'ai, a yaƙi kuma atba'u tabi'in da sauran limaman shari'a. A nuna cewa ai ba komai ya kamata a yadda da shi in ya zo daga wajensu ba, amma ce sahabban ma ba a yadda da adalcinsu ba. To shi yasa har kullum da'awar sunna ko kira zuwa ga sunna yake tona asirin dukkan waɗanda suke ƙoƙarin su gurɓata musulunci ta irin wannan hanya. Za ka ga cewa har kullum ba su gaji ba, domin sun san cewa matuƙar dai za a riƙa yayata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wata gurɓatacciyar aƙida ko wata gurɓatacciyar karantarwa ko wani gurɓataccen hali ba zai samu gurbi a cikin zukatan musulmi ba. To me za a yi a kawar da wannan girma na musulunci daga zukata? Shine a kawar da girman sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ta ɗauko ra'ayoyuka iri-iri, a ce ai ba duka sahabbai ba ne adalai, ya kamata a ja layi a ƙarƙashin wasu sahabbai. To farkon wanda za su fara kaiwa farmaki da hari shine Abu Huraira. Saboda me? Saboda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a da kiyaye abin da yake ji. Saboda haka kuma ya samu isasshen lokaci ya karantar da al'umma, ya zama na lokacin sa tari na al'umma ne, ya zama ya tara almajiran da ba kowane sahabi ne ya tara su. Saboda haka aka ruwaici hadisai masu ɗimbin yawa a wajensa. Za a faɗi hadisi 10, to insha Allah sai ka ji uku huɗu na Abu Huraira ne. To sai aka ga cewa to in aka rusa shi, to an rusa wani ɓangare mai yawa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka riƙa kai masa hari, ana yi masa tuhuma iri-iri ta banza da wofi, ana ɗauko maganganun wasu maƙaryata ana tuhumarsa da shi, a tuhumarsa da su. A cikin tabi'ai suka dage akan Abu abin nan Az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, saboda shi ma kasancewarsa ɗaya daga cikin mutanen da suka sadaukar da rayuwarsu gaba ɗaya wajen karantar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana yawo gari gari, shine gashi mutumin Madina ne, amma zaka ji shi a Iraki, zaka ji shi a Sham. Kusan haka yake duk shekara sai ya je Sham, sai ya bi ta Iraki, duk inda kuma ya je sai ya kwashi dandazon ɗalibai. Yana shiga ƙauyuka, yana shiga ƙauyuka, yana karantar da mutanen ƙauye. Ba a samu wani malami cikin tabi'ai da ya riƙa karantar da mutanen ƙauyuka ba kamar Zuhri. Shi zai fita da abinci ya je kai musu abinci. Kaga mutumin ƙauye ka kai masa abinci, to kaga zai ba shi lokacin sai saurare ka. Zaka zai je ya ba su abinci, sannan su zauna kuma ya ba su ilimi, ya ba su abinci na gina jikinsu, kuma ya ba su abinci da su gina ruhinsu, shine ilimi. To sai aka ga cewa shi ma wannan bawan Allah tunda yayi fafutuka wajen yada sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bari shi ma a kai masa farmaki, a yi ƙoƙarin yadda za a sauko da shi ƙasa. Saboda haka kaga a yaƙar waɗannan shine ma'anar yaƙar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. So yaƙar sunnar Annabi yaƙar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana rushe wannan, ka rushe bayanin da Annabi Allah ce yayi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Saboda haka babu sauran wani bayani bayan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Indai har Annabi yayi bayanin ga yadda abu yake, to babu sauran kuma wani ya zo ya ce ga nashi. To shi yasa sai a ce a'a, ai shi kansa ba annabin ba wai dole ne abin da zai faɗa mu yadda da shi ba. Tawi ya faɗa saboda zamaninsa babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ce saboda ya ce ai aswaki saboda babu makilin da brush, babu brush da makilin, sai yasa ya ce ai wasu aswaki. Saboda haka sai ai ta sukan sunna da irin wannan siga, wannan cewa rayuwar da ya ce rayuwa ta mutanen da ba su waye ba, shi yasa wasu abubuwan ya ce a yi, amma yanzu an waye ba sai an yi ba. To shine a nan Allah subhanahu wataala ya yi bayanin hajji daki-daki, amma ba a kalailaice bayanin gaba ɗaya ba sai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo lokacin da Annabi ya yi hajji, sannan ya yi bayanin wannan. Tsakanin saukar wannan aya da ayar da ta ke baya, ayar da ta gabata, aya ta 196, wannan aya ta 197 ce. Aya ta 196 ita ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. To tsakanin saukar wancan aya da wannan akwai kusan shekara uku. Wa atimmul hajja wal umrata lillah ta bayanin ta kamar yadda muka yi a baya ta zo lokacin sulhul Hudaybiyah, lokacin da Annabi ya fita da sahabbansa zai yi umara, aka hana su shiga Makka, shekara ta 6. Wannan kuma muna magana cewa ta sauko cikin shekara ta 9. Saboda kaga akwai kusan shekara 3 tsakanin waccan aya da wannan. Sai dai wannan yana daga cikin ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a sa su a guri kaza a cikin Alqur'ani, don ya zan an hada maganar aikin hajji da umara sun tafi guri guda, an hada su guri guda. Don haka aka sanya wannan ayar a wannan mahallin, duk da cewa wannan ita saukarta ta gabaci wannan sosai. Wannan aya tana kunshe da wasiya ko bayanin farillan hajji da wasu sunnonin hajji da abin da ya kamata mai hajji ya lura da shi ya aikata lokacin aikin hajjinsa, da faɗan wasu daga cikin rukunan hajji da wasu alamomi na aikin hajjin kansa. Kuma a cikin wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya nuna muhimmancin wannan ibada da girman wannan ibada, tunda bayanin da ya yi mata filla-filla haka shi yake nuna girman sha'aninta. Duk sanda Allah zai yi bayanin abu filla-filla daki-daki, to wannan yana jan hankali ne zuwa ga a fahimci girman sha'anin wannan abu da girman muhimmancinsa. Sannan kuma a canza wasu abubuwa wanda jahiliya ne suka zo da su. Lokacin jahiliya akwai wasu al'adu da waɗanda aka haɗa su da aikin hajji. To wannan ayoyi sun zo sun yi bayanin waɗannan ayyuka na jahiliya kuma an rushe su. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, lokacin hajji wasu watanni ne sanannu, wato sanannu ne ga waɗanda ake magana da su, su ne Larabawa. Waɗannan watanni na hajji shahararru ne, ba sa buƙatar sai an yi bayanin su an ambace su a keɓance, kamar yadda azumi aka yi bayaninsa, ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ce Shahru Ramadan, aka ware azumin watan Ramadan, aka ce shi wannan shine watan Ramadan. Saboda me? Saboda ba wani abu ne sananne a wajensu, kamar lokutan sallah. Kaga sai da aka yi bayanin su dalla dalla, ce ga lokacin azhar, ga lokacin la'asar, ga lokacin maghrib, ga lokacin isha'i, ga lokacin subahi, ga lokacin da yake, ga dai farkon lokaci, ga ƙarshen sa. Duk aka yi wannan bayani ala ta'yin. Saboda me? Saboda ba wani abu ba ne sananne. Amma aikin hajji wani abu ne sananne ga su al'ummar Larabawa, wanda da su Allah yake wannan magana. Don haka sananne ne a wajensu, saboda sun gaji wannan daga shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma wannan shari'ar bata gushe ba a cikin zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wani abu ne sananne wanda yana farawa daga watan Shawwal ya kuma ƙare da kwanakin ayyamun nahar, su ne ayyamun tashrik, kwana 13, kwana 14, kwana 13 bayan sallah. Za mu ga waɗannan ayyam, abin watannin hajji ɗin nan, za mu ga wasu daga cikin waɗannan watanni, wani daga ciki wata ne mai alfarma, ko wasu daga ciki wata ne masu alfarma, sannan kuma da wanda bai ɗauki wannan hukunci ba, tunda Shawwal baya daga cikin ashhurul hurum, amma Zulqa'ida, Zulhijja suna cikin ashhurul hurum. Saboda haka kaga wata biyu suna daga cikin ashhurul hurum, wata na farko baya daga ciki. A watan farko Zulqa'ida dukkaninsa yana daga cikin lokutan aikin hajji, sai kuma kwana 10 a cikin Zulhijja, kwana 10 a cikin Zulhijja shine har zuwa lokacin da za a sauko daga Arfa, a tsawon Muzdalifa, a yi jifa, a yi tawaful ziyara ko tawaful ifada. To wannan kwana 10 daga cikin Zulhijja kaga wani ɓangare ne daga cikin wata mai alfarma, shine Zulhijja. Saboda kana da wata cikakke mai alfarma, sannan kuma kana da wani ɓangare na wata mai alfarma, sannan ga kuma wancan watan Shawwal wanda shi baya daga cikin Zulhijja. Saboda haka Larabawa sun haramta yaƙe-yaƙe da kai hare-hare a cikin wato watan Zulqa'ida da kuma kwanakin da suke da watan Zulhijja da kuma watan Al-Muharram. Sun haramta kai yaƙe-yaƙe domin a samu damar zuwa aikin hajji, domin a samu damar zuwa aikin hajji. Saboda haka duk yadda wata ƙabilar Larabawa take da gaba da 'yar uwarta, to ba za ta tsare hanya ta hana zuwa aikin hajji ba, matuƙar dai waɗannan watanni sun zo, daga ciki daga watan Zulqa'ida, watan Zulhijja, sannan watan Zulhijja din za mu ga har Muharram, dukkaninsu watanni ne masu alfarma, ma'ana watanni ne da Larabawa suka hana kai yaƙe-yaƙe da hare-hare a cikinsu. Saboda me? Saboda an gama hajji kuma a samu lokacin da za a koma gida. Wato sun samarwa da kansu wannan damar, tunda kowa daga cikinsu yana da wannan buƙata, ba buƙata ce ta wata ƙabila banda wata ba, domin dukkaninsu sun yi ittifaki kan girmama ɗakin Ka'aba, sun yi ittifaki akan girmama ɗakin Ka'aba, don haka kuma sun yi ittifaki akan girmama aikin hajji. Tunda kowace ƙabila na da buƙatar zuwa aikin hajji, sai ya zamana akwai haɗin kai a tsakaninsu wajen a haramta yaƙe-yaƙe a cikin waɗannan watanni, saboda a samu a je lafiya a kuma dawo gida lafiya. Kowa na da buƙatar haka. Saboda haka sai suka tabbatar da cewa waɗannan watanni babu maganar yaƙe-yaƙe, babu maganar hare-hare. Ko mutum ne ya haɗu da wanda ya kashe mahaifinsa ko ya kashe wani na kusa da shi, to ya haƙuri ya rabu da shi, kai ya taɓa shi, matuƙar dai a cikin waɗannan kwanakin waɗannan watanni. Su ne ashhurul hurum. Al-Muharram an samu wasu ƙabilu da suke nasi'arsa, wato su jinkirta shi, sai a jinkirta Muharram zuwa Safar, sai ya zama Muharram ba shine Muharram ba, sai a ce Safar shi zai zama Muharram a gunsu, ba don kuma in suna da buƙatar su kai ma wata ƙabila hari ko suna buƙatar su yi faɗa da wata ƙabila. Tun daga Zulqa'ida ga Zulhijja dukkaninsu sun zama watanni ne da ba za a kai hari ba. To in ya zan Muharram ma ba za a kai hari ba, to wasu kuma sun kagu cewa sai sun kai wannan harin, ko kuma a'a waɗanda suke kai hare-hare domin Domin wato kwasar ganima, domin wato sata na abincin mutane. Laraba na daga cikin abin da suka rayu a kansa kenan. Kabila idan tana da ƙarfi, to wani lokaci takan haɗa arzikinta ne ta hanyar kai hare-hare ga ƙananan ƙabilu, tana kwashe musu a shanu da sauran dabbobinsu. Na faɗi shanu ma ba wai kiwon shanu ne suke abin nan ba. Na kwashe sun lokacin sun fi kiwon raƙuma. Larabawa sun fi kiwon raƙuma ba shanu ba, amma da yadda ake sace-sacen shanu, to kuma mu haka a wancan lokacin. To har gara su a wancan lokacin ai suna girmama wasu lokuta da ba za a je satar kayan mutane ba. Mu yanzu akwai wani lokaci da aka ware aka ce ba za a je a kai wa mutane hari a sace musu shanu ba. Kowane lokaci ma sace. Kaga jahiliyar wancan ta fi dama dama akan wannan jahiliyar ta. Saboda haka sai ya kasance waɗanda suke da wannan buƙata suna matse da su dai ba za su iya cewa su yi hare-hare a cikin kwanakin hajji ba, tunda wannan buƙata ce kowace kabila. To sai ya zama in an gama hajjin ba za su iya haƙuri Muharram ya tafi ba, sai su ce bari su jinkirta Muharram, ya zama na an matsar da shi gaba, ya zama a safar shine Muharram, dan su halatta yaƙe-yaƙe a cikin Muharram. Shine Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwaqi'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yayi tir da wannan ɗabi'a tasu ta san zuciya. Wannan shekara su ce Muharram Muharram ne, wata shekara kuma su kira shi safar, su ce safar shi ya koma Muharram. Allah ce wannan san zuciya ne, zuyyina lahum su'u a'malihim. To saboda haka wai zamana waɗannan watanni watanni ne masu alfarma domin ya zama mutane sun iya abin nan. Amma shi Rajab kabilan Mudar daga cikin kabilun Larabawa ita ce kabilar da ta mayar da shi shaharullahi Muharram, ta mayar da shi shaharul Muharram, watan Rajab. Saboda me? Saboda su suna yin umara a cikin su. Suna yin umara sai suka ce to ya kamata watan Rajab ma ya zama wata mai alfarma, kada a riƙa. Shi yasa ake cewa wa Rajabu Mudar, kamar da zo a hadisi Rajab Mudar, saboda su suka ɗauke shi a muhar abin nan. Musulunci ya zo ya tabbatar da wannan. Wanda yake nuna maka shi musulunci duk wani abin da za a kawo shi domin a tabbatar da zaman lafiya cikin al'umma, da musulunci goyon bayan sa yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Hilful Fudul tun a jahiliya, tun kafin a aiko shi. Ya zamana an zo an haɗa wani kwamiti na dattawan gari, yayin da aka kula cewa hare-hare da rashin mutunci ya yi yawa, tunda a lokacin rayuwa ake babu wata shari'a, babu wani addini da kowa yake jin yana girmama shi har zuci, addini ne son zuciya. Sannan babu wani shugabanci na siyasa guda ɗaya wanda kowa zai rusuna ya miƙa wuya gare shi. Saboda haka sai ya zamana kowa na cikin haɗari. To wannan ya sa a dukkan wasu dattawan Makka da manyan da shugabannin ƙabilu suka haɗu suka yi taro akan cewa ya kamata su ga cewa sun kare mutuncin baƙi da suke zuwa garin Makka, saboda mutuncinsu shine mutuncin baƙin da za su shigo cikin Makka su. Ya zama da mutum ya shigo gari sai a far masa, wuri a ƙwace ɗan abin da ya zo da shi ko ma a raba shi da ransa. To shine aka yi Hilful Fudul, inda aka yi wannan yarjejeniya akan cewa dukkan wani wanda aka same shi ya yi wa wani ta'addanci, wani bako da ya shigo gari ta'addanci, to za a kama shi a hukunta shi. In wani abu ya karɓa daga wajensa za a kwato wannan abin a maida mai haƙƙi haƙƙinsa. Annabi ya je wannan taron da shi aka yi, har ma bayan musulunci, bayan wahayi, bayan ya zama annabi yake cewa ya halarci wannan taron, kuma da yanzu nan yana annabi za a sake kira shi sai ya je. Wanda yake nuna maka dukkan wani zama ko haɗuwa da za a yi a tabbatar da zaman lafiya, to ya kamata ya zama kana da wato za ka ba ta goyon baya, za a yi da kai. To shi yasa da musulunci ya zo sai ya tabbatar da alfarmar waɗannan watanni. Allah ce inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ya kirawo su addini.
Wanda tun kafin zuwa musulunci suke, amma saboda sun zo da wani ginshikin abu da musulunci ya zo don ya tabbatar da shi, shine zaman lafiya cikin al'umma, sai Allah ya kira wannan addini ce zalika dinul qayyim, ce wani addini ne miƙaƙƙe, hanyar Allah ce miƙaƙƙiya. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku cuci kawunanku a cikin sa, kar ku cuci kawunanku ta hanyar saban Allah, kar ku cuci kawunanku ta hanyar cutar da wasu. Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat. Wasu malamai sun kaddara jumlar alhajju, tunda ba za ka ce hajji watanni ba ne, ka ce hajji watanni, tunda kana bawa al-mubtada khabar na mubtada sifar sace, khabarul mubtada sifa ce tashi, kamar ka ce Muhammadun tajirun, kaga tajirun sifa ce ta Muhammad, ce Zaidun alimun, alimun sifa ce ta Zaid, shine khabar din. To amma ba zai yi a ce ashhur din sune hajji ba, a ce watannin sune hajji. Shi yasa malamai suka ce to dole a kaddara wani abu anan. Shi da wasu suka ce abinda ake nufi alhajju fi ashhurin ma'lumat, ya zama akwai takadirin fi alhajju, ana yin aikin hajji a cikin wasu watanni sanannu. Suka ce me yasa za su ce fi ce anan? Saboda a gaba Allah ya ce wa man farada fihinna alhajj, wanda ya kulla niyyar hajji fihinna a cikin su, kenan ma anan abin da ake nufi alhajju fi ashhurin ma'lumat. Kuma in ka ga dama kana iya kaddara cewa mubtada din mahzuf ne, wannan alhajju an yi hasfin mubtada, shi mudafun ne ilaihi, sai aka yi hasfin mudaf, aka yi hasfin mudaf, sai mudafun ilaihi qama maqamal mudaf. Yadda yake muddatul hajji ashhurun ma'lumat ko waqtul hajji ashhurun ma'lumat, ce lokacin hajji wasu watanni ne sanannu, ko waqtu amalil hajji, lokacin aikin hajji ashhurun ma'lumat, wasu watanni ne sanannu. A Ibnu Atiya yana ganin waccan fassara ta farko da aka ce alhajju fi ashhurin yana ga tana da rauni, kaddara kalmar fi tana da rauni. Yace domin in ka kaddara kalmar fi, na farko dai anan ka ce babu, an cire, bayan ka ce an cire harful jarri, to kenan akwai buƙatar al'ashhur ya zama mansub, tunda in aka yi isqatin harful jarri, haraf abin nan kalmar da take biyo bayan sa za ta yi nasaba ne, a ce mansubun bi isqati harfil jar, da sai zama alhajju ashhura, ba zai zama ashhurun ba. To amma babu qira'ar da ta zo da wannan, to shi yasa sai ya raunana wannan, sai yake ganin a ce muddatul hajji, wato lokacin hajji ashhurun ma'lumat. Waɗannan lokuta, waɗannan watanni da ake nufi anan su ne watan Shawwal da Zulqaida da 10 na Zulhijja. Wannan shine maganar jumhurin malamai. Sun ce al-ashhur anan ana nufin Shawwal da Zulqaida da 10 na watan Zulhijja, su ne ashhurul ma'luma. Wannan su ne qaulul jumhur, shine qaulin Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, qaulin Shafi'i. Shafi'i shi a gunsa Lailatul Nahar, daren 9 ga wata na shine, amma banda yinin a gurin akwai Imam Shafi'i. Wannan kauli shi aka ruwaito daga wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Abdullahi dan Abbas, kamar Umar, Abdullahi dan Mas'ud, kamar Ibn Umar da Mujahid cikin tabi'ai, da Ibrahim an-Nakhai da sauransu. Abdullahi dan Mas'ud ya zo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, ya karanta wannan aya al-hajju ashhurun ma'lumat, sai ya ce Shawwal wa Dhulqa'ida wa ashrun min Dhulhijja. Ya ce su ne Shawwal da Dhulqa'ida da kuma kwanaki 10 na Zulhijja, wato kwanakin nan 10 masu daraja masu alfarma na Zulhijja. A nan za mu ga al'ashhur watanni jam'i, malamai sun yi saɓani akan aƙallul jam'i. A nan za mu ga in ka ɗauki wannan magana zai zama watanni 2 ne da kwanaki, ya fi watanni 2, watanni 2 ne da kwanaki, watanni 2 ne da kwana 10. Wannan shine aƙallul jam'i ala qaul, a bisa ƙaulin wasu malamai, domin wani ɓangare na wata kamar watan ne gaba ɗaya. Kana iya cewa na ga wane a watan kaza, kuka ce wane kuwa ai tun da na ganka a watan kaza ban sake ganin ka ba.
A nan ba a duka kwanakin wata ka gan shi ba, a wani ɓangare ne na cikin kwanakin wata ka gan shi, ko dai a kwana ɗaya ko biyu ko sati ɗaya kuka yi da shi, ko kun yi kwana 10 da shi. Amma kana iya cewa tun da muka haɗu a wata kaza ba mu sake haɗuwa ba, kana nufin a wani ɓangare na wata kaza, amma ka kirawo wannan kwanakin da suna wata. Saboda haka waɗannan kwanaki duk da cewa 10 ne, ba duka watan ba ne, aka kirawo su wata saboda wannan abu ne sananne a cikin harshen Larabci da ma kowane irin harshe. Ana iya laƙin wani ɓangare na da abin da wannan shi yasa wani daga cikin malaman luga, ina jin shine Ibnu Jinni, yake cewa dukkan maganganunmu ma ai majazi ne, babu haƙiƙa. Shi zaka ce ina zaune a masallaci, ka zaune masallaci ne duka ko ka zaune wani ɓangaren masallaci? Ai ba a duka masallaci kake zaune ba. Amma ka tashi haka ina zaune a masallaci, ma'ana a wani ɓangare na masallaci. Ka ce na sha ruwa, ruwa ka shanye duka ko ka sha ɗaya wani ɓangare na ruwa? Ya ce saboda haka duk rayuwarmu muna magana ce ba kan gaskiya ba. Saboda haka in aka ce ashhur, aka ce watanni, watanni kuma jam'i a lakon Larabci sai ya kai uku yadda wasu suke cewa, to wannan a gurinsu kamar uku ɗin ne, tunda biyu ne da wani ɓangare, wani ɓangare ɗin nan zai iya zama a makofin duka. Ce kamar misali ana cewa ibnu sanatai, ɗan shekara 2, in ya cika ta farko ya shiga ta biyu, sai ya ce ɗan shekara 2, ko da bai ƙare shekarar duka ba, sai ya ce shekarunsa 2. Imam Malik ya sanya Zulhijja gaba ɗayansa ake nufi. Alhajju ashhurun ma'lumat ana nufin Shawwal, Zulqaida da Zulhijja tun daga farkonsa har ƙarshensa. A nan ba Malik yana nufin cewa wato bayan yawmun nahari za a iya yin aikin hajji ba, aikin hajji yana wuce wannan ba, a'a, abin da yake nufi, kowa ya san cewa duk sanda za ka yi tamattu'i to dole sai ka ɗauki umara, sai ka yi umara kafin tsayuwa Arfa. Inda za ka iya zuwa ranar 9 ga wata, kaga ranar ake tsayuwa Arfa, ka yi umara, ka je ka samu tsayuwa Arfa, ka zama a rana ɗaya ce za ka iya zama mutum. To amma da zarar aka sauka daga Arfa, aka abin nan daren abin nan 9 ga wata ya abin nan daren 10 ga wata ya ana waye gari, to shi kenan baka da kuma damar ka yi kai wani abu. Ka ce ka yi umara daga lokacin kuma ka zama mutamatti, ba zai yiwu ba. To ba haka Malik yake nufi ba da ya sanya sauran kwanakin na bayan kwana 10 a matsayin kwanakin da ake nufi a nan cewa kwanakin hajji. Shi abin da yake nufi, yana nufin wannan yana daga cikin dai kwanakin da za a riskar da su da kwanakin hajji. Saboda haka da mutum zai yi umara a cikinsu, to ba zai zama daidai da wanda ya umara a wajensu ba. Za mu zo mu yi magana akan yin umara a cikin kwanakin da cikin watannin da ba watannin hajji ba. Wasu daga cikin malamai suna ganin yin umara a cikin watannin da ba na hajji ba, sannan ka je ka samu aikin hajji, ya fi a cikin haɗa hajjinka da umararka, da umararka da hajji a tafiya ɗaya. Wasu ma suna ganin idan mutum ba tamattu'i zai yi ba, idan mutum ba tamattu'i zai yi ba, hajjin tamattu'i shine hajji umara a cikin kwanakin watannin hajji, in ka gama ka jira lokacin fita abin da Mina don 8 ga wata, ka yi niyyar hajji ka fita, kaga ka yi umara sannan kuma ga shi ka kai aiki. Wani shi ake kira tamattu'i, mun yi magana. To wasu daga cikin malamai suna ga in mutum ba tamattu'i zai yi, yana so ya samu umara sannan ya samu hajji ta ifradi misali, to ya kamata ya kasance umararsa ya yi ta ba a cikin watannin hajji, ya yi umararsa ko a Ramadan ko a Sha'aban ko a Rajab, cikin wasu sauran watanni kafin Shawwal. In ya so ya je ya yi hajji ko dai da tamattu'i din ko ba ta wani ifradin a cikin aikin hajji. Suna cewa waccan umarar ta fi wannan da zai yi tare da aikin abin nan, tare da aikin hajji a cikin tafiya ɗaya. An ruwaito wannan magana daga Abdullahi dan Mas'ud da kuma Muhammad ibn Sirin cikin tabi'ai, da Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar cikin tabi'ai, manyan tabi'ai.
Ibn Abi Hatim cikin tafsirinsa ya ruwaito daga Tariq ibn Shihab yake cewa Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat, yace laysa fiha umra. Ce hajji wasu kwanaki ne ko lokacin hajji wasu watanni ne sanannu, amma babu umara a cikin su. Hakanan Muhammad ibn Sirin shi ma yake cewa ma ahadun min ahli al-ilmi yashukku anna umratan fi ghairi ashhur al-hajj afdalu min umratin fi ashhur al-hajj. Muhammad ibn Qasim a cikin manyan malaman Madina yake cewa babu wani malami, babu malami ɗaya da yake shakkar cewa yin umara a cikin watannin da ba na hajji ba ta fi a yi ta a cikin, wato ta fi umar da aka yi ta a cikin watannin hajji. Yake cewa a yi umara a cikin watannin da ba na hajji ba ta fi falala sama da yin umara a cikin watannin hajji. A nan ba yana nufin ifradi ya fi tamattu'i ba kowane yanayi. A'a, abin da yake nufi mutum ya yi umara, ya yi tattaki na musamman don umara, sannan ya dawo gidansa, sannan ya yi tattaki na musamman don hajji, ya fi wanda zai je ya haɗe umararsa da hajji. An gane? Saboda wannan ya faro daga gida, ya fita da niyyar nusuki guda ɗaya shi ne umara, ya je ya yi ya gama, ya kuma tattakowa ya dawo gida, sannan lokacin hajji ya sake fita ya je aka yi hajji. To ya fi wanda zai abin da jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya, ya je ya yi umararsa sannan kuma ya yi hajjinsa. Wanda shine wasu ma har suke so su juya abin don saboda ita ci shi kafin kana iya zama mutamatti in kai ka cikin ayyamul hajji, sannan ka cire kayanka, sannan kuma kai niyyar hajji, to ka zama mutamatti. To kuma yayi tamattu'i zai yanka, to shi kuma yankan yake gujewa. Bayan ya so ya jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya, to yanzu uku ma yake so shi ya jefa saboda san banza. Saboda haka sai ya ƙi yin umarar da farko, sai ya yi ifradi, ya hajjin kaɗai tilo, sai an gama hajji sai ka je shi ya tafi wai zai je ya umarar Nana Aisha. Saboda ita wannan umarar in ya kawo ta ba a cewa shi mutamatti'i ne, za ka yi yanka. Saboda haka kaga ya samu umara, ya samu hajji, kuma ya tsira da kwabbansa. Saboda kaga uku ya jefa shi da hoge ɗaya. Wannan ni na sha faɗar cewa ba ta da asali, ba ta da asali, ba a samu cikin sahabbai suna yin wannan ba. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta samu uzuri, ta samu uzuri a lokacin, ba ita kaɗai ce ta samu ifradi ba, amma duk da haka ita ta yi niyyar ta yi tamattu'i kamar yadda sauran suka yi, ta samu umara ta samu hajji. Sai ya zamana ta samu jinin al'ada wanda ya hana ta samu umararta a farko. Aka zo aka gama aikin hajji za a tafi, saboda haka sai ta fashe da kuka. Kusa a lokacin tana yarinya karama, da shekarunta dudu bai fi 18 ba, shekarar ta 18, ta ba cika 18, 17 za a ce a lokacin. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya tana yar shekara 18. To saboda ko tana cikin ta 18 ɗin ko kuma ƙarshen ta 17. Saboda haka sai ta fashe da kuka. Kukanta shine ya kowa zai zo yana murna ya samu umara da hajji, ita ta koma kawai hajji ta samu. Nabi ya ga kukanta sai tambaye ta, ki gaya mata, ta yi haƙuri, wanda daman abu ne da Allah ya riga ya rubuta wa ‘ya'ya mata, ‘ya'yan Annabi Adam. Don haka sai ya umarci ɗan uwanta Abdurrahman da ya tafi da ita su je ta hilli, su fita can bayan harami, inda zai zama hilli ne ba cikin haram yake ba. Su je can wani guri ake kira Ji'rana, su je can ta ɗauko ihrami ta zo ta yi umara. Saboda haka ita ma ta samu hajji da umara. To wannan shine wasu suka fakewa, kowa sai ya ce to shi ma yana da uzuri irin na Nana Aisha. Shi kuma uzurinsa yan riyalat ɗinsa ne da ya ƙunshi a aljihu, su ne uzurinsa fa, shi ba wannan ba ne. Saboda haka kiyasinsa da Nana Aisha kiyasi ne ma alfarik. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yana ganin idan mutum yayi tafiya ta musamman ya je yayi umara a cikin ashhurul hajji, Sannan ya je ya yi hajji ta ma a tafiya ta musamman, to tafi. Shi yana ganin wannan yafi. Yana cewa kamar yadda ya zo cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, yana cewa law i'tamartu thumma i'tamartu thumma hajjtu latamatta'tu. Yace da na yi umara sannan na sake yin wata umarar, ba na yi umara ya da gida Madina, sannan ya kuma koma ya sake wata umarar, sannan ya je hajji, ya ce to da yi tamattu'i. Saboda me? Saboda yana da umarar da ya yi ta ba wato a tafiya ta musamman, ba wacce ya zo ya haɗa ta da aikin hajji ba. To a nan malamai da dama sun ambaci cewa umara fi ghair ashhurul hajji, to ya umara ba a cikin watannin hajji ba, shi yafi masa falala akan yayi ta a cikin watannin hajji. Abinda suke nufi, kamar yadda muka faɗa, shine ka samu waɗannan ibadu a tafiya daban-daban. Ba wai suna nufin haramun ne a yi umara a cikin, ko ba kyau mutum ya yi umara a cikin watannin hajji ba. Saboda me? Saboda dukkan umarorin da annabi ya yi, annabi ya yi umarori guda huɗu, amma dukkaninsu a Zulqa'ida ya yi su. Kaga Zulqa'ida kuma yana cikin watannin hajji. Duk umarorin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi su ne a Zulqa'ida. Saboda Zulqa'ida wata ne daga cikin watannin hajji. Saboda kaga ba wanda zai so kuma ya zo ya ce ba kyau yin umara a cikin watannin hajji. A nan suna magana ne akan fifita wanda ya yi umara a tafiya ta musamman ya kuma dawo ya hajji a tafiya ta musamman. Shi yasa Imam Malik ya ambaci Zulhijja akan cewa dukkaninsa yana cikin ayyamul hajji. Saboda me? Saboda kada wanda ya yi umara a cikinsa ta bayan ya gama hajji ya ɗauka cewa ya samu ladan wanda ya umara tare da hajji, ya samu ladan wanda ya umara tare da hajji. Saboda haka a nan da Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat, kamar da muka ce magana ta mafiya yawan malamai musamman magabata suna nufin, sun ce ashhurun ma'lumat ana nufin Shawwal da Zulqa'ida da kwanaki 10 na Zulhajji, kwanaki 10 na farko na Zulhijja. To amma akwai, zaka gani in ka ɗauki tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, zaka ga da yawa daga cikin wasu daga cikin magabata in suka tashi faɗar waɗannan watanni sai su faɗi duka uku ba tare da cewa ashhurun min Zulhijja ba. Sai su ce maka ashhurun ma'lumat ana nufin Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja, sai su itlaqin abin. To wataƙila suna itlaqin abin ne kamar yadda Alqur'ani ya itlaqin sa, ya ce ashhurun ma'lumat. Shi yasa zaka gani a wani lokuta, a wasu lokuta sai kaga cewa an ruwaito wani lokaci ya ce Zulqa'ida, abin Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja, sai kuma a ruwaito a wani gurin ya ce Zulqa'ida, abin Shawwal, Zulqa'ida, 10 na farkon watan Zulhijja. Wato wani gurin ya faɗe shi mutlaq, wani gurin ya faɗe shi muqayyad, wanda yake nuna maka in yayi itlaqin to muqayyad din yake nufi. Wannan an samu daga Abdullahi dan Umar, akwai ruwayoyin da zaka gansu haka. A wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya faɗi al-mawaqitu zamaniya ne na aikin hajji, lokuta na aikin hajji wanda yake farawa daga Shawwal, Zulqa'ida, ya ƙare da kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Kaga wannan shine al-mawaqitu zamaniya. Akwai al-mawaqitu makaniya, guraren da ake aikin hajjin, guraren da ake aikin hajjin, daga ina ake ɗaukowa, daga ina a ina a ina ake yin sa. A nan za mu ga almawaqitul inda za ka ɗauko aikin hajji, inda za ka ɗauko aikin hajji shine abin da ake kira miƙati. Alƙur'ani bai magana sa ba, Alƙur'ani bai maganar miƙati ba inda ake ɗauko aikin hajji ko aikin umara, amma ya faɗi lokacin da ake ɗaukan ayyukan hajji. Haka nan wannan yana nuna maka muhimmancin almawaqitu zamaniya. Haka nan almawaqitu zamaniya, waɗannan lokuta na aikin hajji wanda su ne waɗannan watanni, wani abu ne wanda ba ya taƙaita a cikin al'ummar wato musulmi kawai ba, tun kafin ma zuwa musulunci wani abu ne sananne. Shi yasa Allah ya ce ashhurun ma'lumat, bai ma tsaya bambance tantance su ba.
Saboda me? Saboda wani abu ne sananne wanda suna nan tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci. Sabanin almawaqitul makaniya, su ne miƙati inda ake ɗaukan ihrami. Shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya shar'anta ma wannan al'umma, saboda haka ya keɓanta ne da wannan al'umma. Su aka shar'anta wa cewa 'yan gari kaza ga inda za su ɗauki ihraminsu, 'yan gari kaza ga inda za su ɗauki ihraminsu. Shi yasa Alƙur'ani sai ya faɗi abin da yake sananne ga kowa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya ambaci abin da yake banci wannan al'umma ita kadai. Sannan alhajj, hajji baya inganta sai a cikin lokutansa da aka tantance masa. Wato idan mutum ba a cikin waɗannan kwanakin ya yi hajji ba, to baya da duk kwanaki da zai yi hajji. Babu maganar a ce a matsar da kwanakin hajji, a ce ko a ce a yadda ake cewa ana turmutsitsi ana, to dan me ba za a kasa shi tenuwa kawai, a kasa shi lokuta lokuta ba, a ce kawai a riƙa yin batch batch, batch by batch. Kar ku yi mamaki a samu waɗanda za su kawo wannan idea. Ɗaya yanzu kana jin abubuwan da ake kawowa a ce ya kamata ya zama shine musulunci, to ba za ka yi mamaki ba in ka ji wani ya zo ya ce hajjin ma me yasa ba za a yi ta batch by batch ba, a ce kowace, a ce 'yan Afirka a sa musu watannin su zo su yi hajji, Larabawa a sa musu nasu, 'yan Europe a sa musu nasu, kowa a sa masa nasa. Kakkai mamakin a samu wannan, kakkai mamakin haka ta faru. Tunda yanzu kaga gado ba Allah ya raba ba, Allah shi ya raba gado, ya ce lil zakari mislu hadhil unthayayn. Amma wasu suka zo yanzu suka ce a'a, ya kamata a duba wannan magana. A wancan lokacin mace ce ma zaune ce, miji ne kawai ke ci da ita, amma yanzu mata su ma sun fito suna gogayya da maza, akwai kallabi tsakanin rauna. Saboda haka tunda yanzu ita ma mace tana neman na kanta kuma tana kafa tattalin arzikinta, bai kamata a ce babanta don ya mutu ba a zo a ce kawai maza a ba su kaso biyu, ita a ba ta kashi ɗaya. Saboda haka ya kamata a sake duba wannan batun. Allah ne fa ya ce lizzakari bisu hazul unsayin. So kakkai mamaki a samu wannan. To shi haji idan ba a waɗannan lokutan ba, to ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah sai ya ambace su. Amma al-mawaqit al-makaniya kana iya ɗauko hajji ba a gurin da sai dai a zo ana ta magana ko za ka zubar da shi, wato za ka yi yanka ko ba za ka yi yanka ba, amma ba za a ce hajjin ka ba ta yi ba. Ce ka ɗauko hajji kamar yadda ake ta rigima akan Jidda miƙaci ne ko ba miƙaci ba. To ko da wanda zai ce ba miƙaci ba ne, ba zai ce in ka ɗauki haraminka daga nan ba hajjinka ta ɓaci. To kaga shi almawaqitul makaniya baya lalata, wato saba masa baya lalata haji, sai dai a ce ka saba wani abu sunna, a zo a yi maganar za ka yi yanka ko ba za ka yi yanka ba. Sabanin almawaqitul zamaniya, wanda duk ya rasa Arfa ya rasa haji, babu kuma ranar da zai ce bara ya je arfarsa. Kuma duk dambarwan mutum da rigimarsa akan ganin wata, dole in ya je can ranar da kowa yake tsaya Arfa ranar zai tsaya. Ba zai ce ya yi lissafi shi yanzu a nan, mu yanzu a nan ran da ake fita ɗin ran 8 ga wata, mu a lissafin mu 'yan Najeriya 9 ga wata ne. Saboda haka 'yan Najeriya su yi zuga, kowa na tsayawa Madina, su su je su yi tsayawa Arfa su gobe ranar 9 da kowa yake tafiya Arfa, su kuma su taho Muzdalifa, ana karafiya da su. Kaga babu wani rigiman mai da zai ciyo zai kawo duk rigimar. Saboda haka su almawaqitul zamaniya dole ne a yi su yadda suke. Amma almawaqitul makaniya din da aka ce lokacin gurin da zaka ɗauki aikin hajjin, wannan ana iya yin afuwa idan ya kasance ba a samu yin haka ba. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da duk muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda ko muka yi na kuskure Ubangiji ya fi